Ba fa a hawa mimbari a ce wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa shirka ne.
Ba a hawa, ba a hawa.
Wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa ƙarya ne.
Wallahi Ba a yi, ba a yi.
Ba fa a haka. To aka buɗe wannan ƙofar.
Wallahi yanzu za a yi.
Na rantse da Allah malam, idan aka dinga kama sunan tsofaffin nan, Wallahi
Darasi za a samu Jawahirul Ma'ani. Za a zama Jawahirul Eh, a wata
A wata sau biyu. Wallahi za mu je mu gabatar. So
Wallahi da lahi gata yi muku wallahi.
Kamata ya su yaba wa
Sheikh Mansur Isa ya Allah ya saka ma da alheri. Wallahi gata kai musu.
Kamata ya su yaba wa tunaninsa.
Amma ba za su ga abin da yasa ba za su gane gatan ba. Ka san in aka ce mutum yana da kwakwalwar talatalo, to billahi ba zai gane.
Wallahi
Ka san talatalo ne malam ko idan yana nan gidan, idan ka fito da shi nan ƙofar gidan ba zai koma ba, sai ka zo ka koma.
Malam, aka maka Allah da kai maganar talatalan nan, akwai wani talatala da ya ka san abin da ce masallacin nan a raba limancinsa gida huɗu, liman A B C D, a ba Izala, a ba Tijjaniya, a ba Kadiriya, a ba Shi'a.
Sa shi akan
To.
Yanzu idan ba talatala ba, waye zai wannan tunanin? Yanzu bari baka wani misali.
To yanzu malam
Bari ɗan tsaya, tsaya, wani misali zan baka. Akwai wani masallaci, masallacin ina da alaka da shi. Malam, masallacin nan da an yi abandoning ɗinsa, ba a practicing komai. Muka zo muka gyara masallacin, muka yi mai shimfiɗa da su abokina Sunusi, su Ismail, muka sa masa fanka da komai.
Eh, na
Malam, masallaci ya dawo intact. Muka tsaye da kamsu salawat.
Gida da ransa.
Muka je aka samu malam ya ba mu malamai guda biyu, akwai mai mana tafsir, akwai mai mana kitabut tauhid. Masallaci ya dawo da rai. Malam, kawai sai aka ce ai yaran nan sun zo sun mai da masallaci na yin Izala. Kawai da har akuya za ka iya shiga ka gani a ciki. Da aka ce mun mai da masallaci na yin Izala, sai aka tada fitina, aka dinga kiran meeting, aka dinga zuwa gidaddajin iyayenmu, wane da wane sun zo suna son su mai mana da masallaci na yin Izala da kaza da kaza. Na rantse da Allah, karamakallahu, ƙarshe masallacin nan ina gida kawai sai aka kwankwasa mu ƙofa. Na fita sai na ga jami'i ne kamun takarda ana gayyata ta hukumar Hizba. Na ce Hizba mene ni mene aka yi ni ƙara? Aka ce ai gashi akan masallaci ne. Na ce to. Da muka je sai gasu sun zo da wakilansu. Ƙarshe abin da aka yi a gurin nan, sai aka ce an raba masallacin nan gida uku. Tunda muna da kwana 7 a cikin sati, aka ce kwana 2 Izala, kwana 2 Kadiriya, kwana 2 Tijjaniya. Ba saura kwana ɗaya ba? Ita ce ran Monday. To ita wannan ran Monday ita kuma ta gwamnati ce, ba ta kowa ba ce ba.
Na gane.
Haka aka shigo mana aka yi mana.
Aka yi ma.
Wannan masallacin malam sai kasance mu muna karatunmu, muna kitabu tauhid da wane ne na Ahlus sunna a kwanakin mu, ana mi'adi na Kadiriya, ana wazifa ta Tijjaniya.
To wa yake kula da masallacin yanzu ke gyara shi?
To
Ranar ka ita ce ranar kula duka da masallaci. Yadda ka san rabon kwana na mata.
Inda ka san rabon kwana.
Za ka ɗauki kayan sautin ka?
A da ɗaya ake musharaka.
Da ɗaya ake musharaka.
Waye ya siyo?
Mu muka sa komai.
Mu muka sa. Ma'alin suna ne suka sa.
Mu muka shimfiɗa, mu muka sa sufikun ciki da na waje.
To yanzu ya gaya maka yanzu a wannan garin gari ya waya.
Muka yi fenti, muka yi kuma muka yi tile. Wallahi tallahi karama kallah. Ka san me ya koma ana ce masallacin Kudus.
Kudus. To amma abin da nake so gane yanzu a masallacin malam, a masallacin wannan abin da suka sa aka karkasa mai gari ya waya.
Idan ka je area mu gaje masallacin Kudus, masallacin zama Ba wata natija wallahi, baya producing komai. Baya producing ɗaliban ilimi. Ba wani abu na ci gaba da yake kawowa.
Sai dai kawai mujarradin sallah.
Na gaya maka masallacin akwai yan alaƙa, ba na son na buɗe abubuwa, amma alal aƙal rabuwar kan ba ta da amfani.
Ba ta da shi. Kuma su suka raba.
Ba ta da amfani.
Inda kuna so ku yi amfani da farko.
Saboda haka ni abubuwa guda biyu kawai nake son a kalla a dunkule.
To ai
Na farko, jami'a kamar yadda na shimfiɗa na faɗa, matattara ce ta ilimi. Ya saba da daidai wani ya fito daga wani guri ya shigo cikin jami'a ya ga bid'a. Ya saba wa Kuma su ma sun san bid'a suke.
Ya saba da daidai.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yadda aka yi maintaining peace a wannan masallacin da kuma haɗin kan mutane ta hanyar rashin kawo duk wani abu da zai nuna bambanci, kawai ake gabatar da ibadar da duk aka yi tarayya a kanta, ake gabatar da ibadar da aka yi akan makalla, aka gabatar da ibadar da aka yi tarayya a kanta. Ni ina ga kamata ya a taimaka akan wannan tsarin.
Kada a saba masa.
Wannan shine, wannan shine.
Kada a saba wannan tsarin.
Wannan shine.
Sannan abu na uku, waɗanda suke wajen jami'a, waɗanda ba su da alaka da wannan jami'a ɗin, kada su shigar da Kada su shigar da fitina a cikin wannan matsalar.
Kada ku shiga da Taimaka da iska a ciki.
Kada su shigar.
Kada su shigar, gaskiya ne.
Kada su shigar. Idan aka ba da wannan damar da jami'a ta yi bayani, kamar yadda madaɗin ya hasashe, Kadirawa za su shigo su ce sai an ba su, an ƙara raba kai. Shi'a za su shigo, an ƙara raba kai. Sannan daga nan mas'alar raddi za ta fara shiga. Daga nan mas'alar public akan makalla Daga nan mas'alar public disturbance za ta taso.
Wallahi, malam. Disturbance
Dan na rantse da zatin Allah, akwai lokacin da wannan abubuwan da activities ɗin yan biɗa yake disturbing ɗin mutane ke.
A'a, sosai. Malam,
Disturbance ne ba Allah bai ce ayi ba.
Kowane lokaci.
Malam, wato abin da nake so mu fahimta, wato a cikin wannan kabiya, kamar yadda na faɗa, gata aka yi musu. To amma tsaya na gaya maka wani abu. Su kullum abin da suke hange. Kaga a jami'a yanzu, a masallacin yanzu a masallacin, malam, babu wani abu da ka faɗa ka ce ana yin sa na izala a wannan masallacin. Kuma su ma ɗin ba su faɗi wani abu da ake yi na izala ba.
Har su kitabu ta magana duk ba a biya.
To tsaya na gaya maka wani abu. To malam, babu wani abu na izala a cikin addinin musulunci. Babu wani abu na izala.
Iya abin da
In ka ga duk abin da ake yi a izala, ka gane ko, iya abin da yake a addinin musulunci.
To ai shi yasa suke cewa izala ake yi.
Shi yasa sai su ce a izala ake yi. To wannan shi ne matsalar su. To abin da nake so ku gane.
Wato malam, duk wanda ba shi da dalili a musulunci dole ya rigima.
Yawwa, dole ya rigima.
Kaga muna azumi muna da dalili, muna sallah muna da dalili. Su abin da suke ba su dalili.
Ba shi dalili.
Saboda haka dole ne su yi rigima.
Yi mana.
Sun saba kife mutane, a gaya musu mafarki, a gaya musu ƙarya, sun saba kife mutane da wannan. Saboda haka sun fi so a tafi a haka. To kuma alhamdulillah yanzu al'umma sun waye. Har wanda baya izala ma yanzu baya san dariƙar.
To, a karamakallahu, kusan a gurguje. A gurguje.
40 za ka sa.
A duka.
A da wannan. Duka za ka yi 40.
A karamakallah. A ƙarshe, menene shawararka?
Wato a ƙarshe ni da ya shawara ta a nan wajen shine masu hankali
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Galibin su duk jakai ne, karnuka ne.
Karnuka.
Ya.